In baki da gashin wacce, kashi na 12, wallafar Maryam Obam, wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Gaba ɗayansu kallon shi suke yi cikin mamaki, amma ganin da gaske yake yasa suka amsa da "Okay sir" cikin ransu, kuma suna faɗin yarinyar ta bani, domin sun san MD mutum ne wanda baya yafiya. Kallon sa ya tare da faɗin, "Maje gidansu." Suka amsa da to tare da fita suka bi shi, inda suka yi mota tafiya suke direct har ƙaramin lungun ƙofar gidansu, inda ɗaya daga cikin mutanen nashi ya ce, "Oga, ga gidansu can." Fita MD ya yi domin ya ga gidan da kyau. Ya mamakin ganin gidan, domin gida ne irin na matsiyatan talakawa sosai. Ya ma yi mamaki da aka ce a nan take, domin bai yi zaton haka ba. Ya daɗe yana kallon gidan sannan ya fito, inda ya ce su shiga su mai sallama da mahaifinta. Fita suka yi, inda suka ga wani yaro suka kira shi akan ya shiga cikin gidan domin ya kira musu Malam Shehu. Jim kaɗan yaron ya fito tare da faɗin wai yana majalisa. Dan suka tambaye shi ko ya san majalisan, yaron ya ce eh. Nan take MD ya fara bin yaron a kafa domin burin shiga mahaifin yarinyar. Ko da suka isa, yaron ya ce gashi can. MD kallon wanda aka nuna mishi yayi, inda kallo ɗaya zaka masa ka gane yana cikin mugun talauci. Sannan majalisar duk dattawa ne suna ta shan shayi, ga wani abuta ana ƙara dafawa, sai surutu suke. MD ba mai yaron kuɗi yayi, inda ya koma mota da aka biyo shi da shi, ya ɗauko kuɗi bandar ɗin 1000 ɗaya guda uku, sannan ya nufe su kai tsaye. Ko da ya isa wajen su ya nufa, inda ya musu sallama suka amsa cikin sakin fuska, domin ko ba a faɗa ba sun san yaron yana da kuɗi, duba da irin kayan da ke jikinsa, kuma dukansu suna tunanin tambaya zai yi. Gaida sai inda ya fara raba musu kuɗi kowanne 10,000 10,000. Zo ku ga ihu tare da murna Malam Shehu ana ta washe baki. MD kallon mutanen yayi sannan ya ce, "Dan Allah ina da tambaya." Cikin zumuɗi suka ce, "Muna ji." Nan ya ce, "Akwai wata yarinya sunan mahaifinta Malam Shehu, wacce na gani nake son in san gidansu domin tambayan izinin mahaifinta." Tun kafin ya karasa mani ya ce, "Malam Shehu, ko dai Safina yake nufi?" MD ya ce, "Eh, ita nake nufi, Safina." Malam Shehu ya ce, "Au, Safina ai yar waje na ce, sai dai an yi mata miji, yanzu haka bikinta saura kwana kaɗan." MD kallon Shehu ya yi ma mahaifinta alaman bai sani ba, sannan ya fara magana da cewa, "Zan biya duk abin da wancan ya kashe har ma da riba, burina in same ta." Shiru Malam Shehu ya yi domin samu yake gani a gabansa. Lallai wannan yaron ya fi Kamal kuɗi, musamman yadda ya raba musu 10,000 10,000 wajen su 19. Allah kaɗai ya san yawan kuɗin da yake da su. Wani daga cikin 'yan majalisar ya ce, "Yaro, ai baka da matsala in dai zaka biya wancan yaron." MD ya ce, "Zan biya shi, sannan ina mai ma iyayen yarinya albishir da na ba su kujerar Makka." Ai tuni Malam Shehu ya fara faɗin, "An baka, wallahi na baka Safina. Yaro, ka zo a ɗaura aure gobe ko da gobe ne." MD ya ce, "Na fi so a bar shi a ranar da aka saka zai fi." Nan Malam Shehu ya ce, "An gama." Inda MD ya koma mota ya ɗauko kuɗi ya ba Malam Shehu cikin wata leda tare da faɗin, "A yi list ɗin abin da wancan ya kashe, gobe zan turo a kawo." Ciki na rawa Malam Shehu ya ce, "An gama." Inda mutanen MD suka amshi namba ɗin Malam Shehu. MD sallama ya yi musu yana tafiya yana dariya cikin ran shi. Bayan tafiyan Malam Shehu, nan mutane suka fara taya shi murna, duk tsofaffin wajen wanda zuciya ta mutu gaba ɗayansu. Malam Shehu gida ya yi, inda ya nufi ɗakin mama, hannunsa riƙe da ledan kuɗin da MD ya bashi. Ya kira sunan mama da faɗin, "Hadiza, ina Safina?" Ta ce tana wajen Kamal yanzu. Ai tuni kafin mama ta ƙarasa ya dakatar da ita ta da faɗin, "Maza ki sa a kira min ita." Mama bata kawo komai cikin ranta ba, don haka ta amsa mishi da to, inda ta nufi waje ta ga wani yaro ta sa ya je ya kira Safina ɗin. Bayan ta faɗa ma yaro zai ganta a mota. Ko da yaron ya je ya kira Safina ta shigo cikin gidan, Malam Shehu fuska ɗaure yake ci ya ce, "Ke da waye?" Ta ce, "Ni da Kamal ne." Ya ce, "Daga yau in ya ƙara zuwa kar ki sake ki ƙara fita." Safina gaba ɗaya shiru tai tana jin shi, amma gabansa ne yake faman dukan uku uku. Mama ta ce, "Mai ya faru?" Malam Shehu ya ce, "Babu komai, saboda ni ne mahaifinta kuma magana aurensu ban amince ba." Mama ta ce, "Aiko hakan ba sai taɓa sabuwa ba. Akan wani dalili?" Safina kan bata komai sai kuka, domin gaba ɗaya maganan da mahaifin nata ya faɗa ya jagula mata lissafi. To mai Kamal yayi, ko dai yayi wani laifi ne? Malam Shehu ya ce, "Ki gama kukanki ki gaji, amma maganan aure ke da Kamal babu. Bar ma in fita in faɗa mishi kar in ƙara ganin shi a wajenki." Fita Malam Shehu yayi, inda ya samu Kamal a mota. Kamal na hango shi ya fito yana ƙoƙarin gaida Malam Shehu. Ya ce, "Dakata, da ke gaisuwanka bana so."
Daga yau kar ka ƙara zuwa wajen Safina domin na fasa baka aurenta. Kamal cikin tashin hankali ya ce, "Baba, lafiya? Mai na aikata haka?" Malam Shehu ya ce, "Kai ni ba ubanka bane, kira ni da Shehu na ko ka ce Alhaji Shehu, domin na kusa ke ta hazo." Kamal gaba ɗaya hankalin shi ya tashi sosai da jin kalaman surukin nashi. Malam Shehu ya ce, "Sai ka faɗi abin da ka kashe domin a biya ka." Tunda Kamal ya ji haka ya fara zargin wani abu, sai dai ba shi da tabbas a kai, da haka ya share, inda ya fara roƙon Malam Shehu akan yayi haƙuri kada ya raba shi da Safina. Amma ina, Malam Shehu yanda kuka san ƙara zuga shi ake yi, dama ya ga Kamal ɗin ya ƙi tafiya, sai ya shiga cikin gida inda Safina ke ta ruskan kuka. Ledan kuɗin shi ya ɗauka yana faɗa, "Yar banza, zaki shiru ko sai na bige ki, mutuniyar banza da hofi." Safina shiru ta yi amma tana kuka ƙasa ƙasa cikin damuwa da tashin hankali. Mama ta ce, "Wai me haka ne dan Allah, mai ya faru? In laifi Kamal yayi sai ka faɗa mu ji." Malam Shehu ya ce, "Ko ɗaya, kawai na ji bai yi min bane, domin kuwa ban amince da tarbiyyansa ba." Mama ta ce, "Tuntuni baka ce haka ba sai da abu ya zo gab biki saura lokaci kaɗan. To wallahi da sake, in ma wasa kake to gwara ka canza ka daina, domin wannan ba abun wasa bane." Wu rufe min baki, wake wasa da ku? Hadiza, naga kina son wuce gona da iri, to bari ki ji. Na ba ma wani Safina, sannan insha Allah za mu hajji ni da ke. Mama Sallati ta saki tare da tafa hannu tana faɗin, "Kana nufin wannan shine silar rushe auren? An faɗa maka ana neman aure akan aure ne?" Ban sani ba. Ya dakatar da mama tare da faɗin haka, "Jahili kika maida ni ko? To bari ki ji, wallahi ba zan ba mu wancan Kamal ɗin Safina ba, wani zan bata." Safina ai tana jin haka ta yi ƙasa tana kuka. Zaki Malam Shehu ya ja yana faɗin, "Yaro man kaza, ni gata nake miki, amma ba za ki gane ba, sai an yi auren za ki gane hakan." Mama saboda takaici gaba ɗaya ta kasa magana, sai kallon shi da take yi. Yanzu bikin da ya rage kwanaki ya za su yi da mutane? Anya laifin lafiyan mijinta kalau kuwa? Fita Malam Shehu ya yi inda ya ɗakin Sumayya da ke laɓe tana jin abin da yake faruwa. Murna fal cikinta, aikinta ya yi, domin boka ya ce mata auren Safina da Kamal ba zai taɓa faruwa ba. Inda ta ji haka daɗi ya kashe ta, duk da ba ta jin abin da suke faɗa sosai, domin wata magana Malam Shehu yana yi kamar rarrashi. Ko kallon Sumayya bai yi ba, ya ɗauko akwatin shi da yake ajiye abu masu muhimmanci ya nufi ɗakin mama da shi, inda ya buɗe ya sa ledan kuɗin a ciki. Sumayya kan murna take yi ta yi domin taya Safina za ta aure mai kuɗi, ga abu babu mai zuwa sai jefi jefi. Dama boka ya ce ba za a yi auren ba, gashi kuma abin ya faru. Murna far cikinta, inda bokan ya ce Safina ba ta ba auren mai kuɗi sai talaka kamanta, inda za ta ƙare a bauta. Safina kam gaba ɗaya ta kasa komai yanzu, kukan ma ya daina zuwar mata, sai zazzaɓi da ke faman damunta inda take ta rawan sanyi. Kamal kam da taimakon Allah ya je gida, inda yana zuwa da kuka ya yi wajen iyayen shi ya faɗa musu abin da ke faruwa, inda ya ta roƙon mahaifin shi akan ya je ba wa mahaifin Safina haƙuri. Ganin yadda Kamal ɗin yake kuka kamar yaro ya sa dad ɗin shi yarda, inda ya kira wani abokin shi suka nufi gidan su Safina ɗin, inda Malam Shehu ya musu rashin mutunci tare da buga musu warning akan idan har ɗansu ya ƙara zuwa wajen 'yar shi kuma ya yi mishi shi ya ja haka. Iyayen Kamal suka yi gaba cikin takaici irin wannan abun. Ko da mahaifin Kamal ya koma ya buga mishi warning akan kar ya ƙara zuwa wajen yarinyar, domin abin da mahaifin yarinyar ya yi ya ɓata mishi rai sosai. Kamal ya shiga tsaka mai wuya, lalle yana son Safina sosai, bai taɓa tunanin yana mata mugun so ba sai yau. MD kam ko da ya koma hotel ɗin da suka sauka, toilet ya yi cikin farin ciki tare da faɗin, "Ban taɓa neman abu na rasa ba, haka ban taɓa son lalata abu ban yi nasara ba. You make a big mistake by slapping me. Sai na yi punishing naki sosai. I will make sure ko da dukanki wani yayi nan gaba, haƙuri zaki bashi tare da godiya." Washe gari da safe MD ya bar garin domin zuwa Abuja, ya ma dad ɗin shi magana akan auren da yake son yi nan da kwana 5, duk da ya san it's not easy dad ɗin shi ya yarda lokaci ɗaya, but he will try and convince him ya amince. Ko da MD ya isa garin Abuja, direct gidan iyayen shi ya nufa, wato family house ɗin su kenan. Ko da ya shiga a falo ya tarar da iyayen shi zaune har da Yasmin wacce take shan ice cream. MD kallon Yasmin yayi ya ce, "Ice cream at this time?" Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe da dariya tare da nufansa tana faɗin, "Bros, daga ina haka?" Ya ce, "Daga keji direct na zo nan, just talk to dad." Jin haka Jin haka Dad ɗin ya yi murmushi tare da faɗin, "Oh really? Kai yanzu ganin ka ya zama babban abu?" Dariya MD ya yi, sannan ya ce, "Sorry Dad," tare da nufan mahaifin nashi yana gaida mom ɗin shi. Amsawa mom ta yi inda ta ce, "Ɗan kasuwa mai kaman sarki." Dariya ya inda ya zauna a ƙasa kan shi na jikin Dad ɗin shi. Yasmin dariya ta yi ganin haka, domin ta san muddin MD ya yi haka to yana neman abu ne. Ganin tana dariya ya sa ya mata wani irin kallo wanda ya sa ta nutsu dole. Dad ya ce, "Mai ya faru? Mai kake so?" Jin haka ya sa Yasmin kuma fashewa da dariya, domin yanda Dad ɗin ya gano shi da wuri haka. Ya ce, "Dad, nothing, just kawai na missing ɗinka ne." Dad murmushi ya tare da faɗin, "Really?" Ya ce, "Yes Dad, sai dai ina neman yardanka da kuma alfarma." Dad cikin ran shi ya ce an zo wajen, amma a fili sai ya ce, "Ina ji my son." Ya ce, "Dad, dama wata yarinya na gani ina so dad ɗinta kalan mutanen nan ne masu ra'ayi. Shine ya ce ranar Friday ɗin nan a zuwa ɗaura aure, baya buƙatar komai sai sadaki, domin ya ce yana ganin kamar zan yaudari yar shi ne tunda na gan shi talaka." Dad ya ce, "MD, wannan wani irin abu ne? Aure haka babu shiri? No, ya baka lokaci, kai ba irin mutanen da yake zargi ba ne." MD ya ce, "Dad, please, ina ga hakan ba komai bane, just say yes, ka nuna mishi your son baya magana biyu, domin na ce na amince saboda na san you will never reject my offer. Dad, please." Shiru Dad yayi yana nazari. Mom ta ce, "MD, aure zaka ƙara, amma ina ga hakan bai yi sauri ba, yaushe kai aure?" Dad ya ce, "Babu damuwa, za mu je a yi bikin kamar yadda yake bukata, amma dai matarka ta sani ko? In bata sani ba ka faɗa mata domin ka fita hakkinta." MD ya ce, "Zan faɗa mata Dad, ba ta da matsala." Haka suka ci gaba da tattaunawa, inda mom ta ce dole sai an yi akwati, gobe za a haɗa kuma, tare da tambayan shi a ina za ta zauna. Ya ce, "Ina da wani gida a Maitama, can za ta zauna, zan sa a gyara." Mom ta ce hakan yayi. Sun daɗe suna fira, inda MD ya musu sallama ya tafi cikin jin daɗi ya yi nasara. Sai dai wani gefe na zuciyar shi na faɗa mishi kada ya yi wannan auren tunda ba so yake ba, inda wani gefen zuciyar shi ke zuga shi akan yi domin ya tozarta ta, daga baya ya sake ta, ko ba komai ya raba ta da wanda take so. Zuciyar shi ta fi yarda da wannan tunanin, inda ya ɗauki wannan shawarar. Ko da ya isa gida Kausar bata nan. Abin ya bashi mamaki tare da tambaya ina ta je to. Ganin ba shi da amsa ya sa ya nufi part ɗin shi, inda ya faɗa toilet. Wanka yayi, inda ya fito ya sa jallabiya domin bacci yake buƙatan yi, domin jiya bai yi ba. Ya kwana yana tunanin yadda Dad ɗin shi zai ɗauki abin, amma sai gashi ya zo da sauƙi abin, duk da ya san dama duk abin da ya yi hari sai ya same shi. Wannan sa'an Allah ya bashi abin a jininsa yake. Bacci ne ya ɗauke shi. Safina gaba ɗaya zazzaɓi ne ya kama ta sosai, inda ta kasa cin abinci tun jiya. Lallai mahaifinta bai yi mata adalci ba na raba ta da masoyinta lokaci ɗaya, sanda suke hasashen sun kusa mallakan junansu, amma sai gashi ya raba su lokaci ɗaya. Ta gefen Kamal kam, shi ma ta gefen shi ba a magana, domin gaba ɗaya ya fita hayyacinsa har rama yi na rana ɗaya. Son Safina ya mishi yawa. Mai ya aikata hakan ya faru da shi? Wannan tambayar ya yi ta yi ma kansa, amma babu amsa. Ɗaukan wayan shi yayi, ya kira layin Safina ɗin, bugu uku ta ɗauka, inda ta fara kuka tana faɗin, "Kamal, mai kai ma abba na ya raba mu lokaci ɗaya? Kamal, ka zo ka bashi haƙuri ya janye maganar raba mu da yayi, dan Allah, wallahi ina cikin wani hali, ka taimaka ma rayuwana dan Allah." Kamal ya ce, "Safina, wallahi ban aikata komai ba, hasali ma ni ma abin da nake son sani kenan, mai na aikata abba ya raba mu? Safina, ina son ki, zan iya ɗaukan dukkan wasu sharuɗa domin mallakan ki. Wallahi Safina, komai abba ya ce, in dai zai janye maganan shi ya bani ke Safina, zan yi. Son ki a jini na yake, wallahi ina son ki Safina, ba zan iya jurar rashin ki ba." Jin muryar Malam Shehu ya sa yayi shiru, inda ya ce, "Sai dai ka mutu dan banza, wallahi a ɗinka, ka fita idon yata. Ke kuma idan na ƙara kama ki kina waya da shi sai na saba miki. Duk wannan abin ranar Juma'a zai zo ƙarshe idan na ɗaura miki aure, mutuniyar banza kawai." Kamal gaba ɗaya ya ji abin ya faru, lallai ba zai iya zama a cikin wannan ƙasar a ce ana aura ma Safina aure da wani ba ba shi ba. Kiran waya yi tare da faɗin, "Zan samu flight." Ban san mai aka ce mai ba, ya kashe wayar ya yi shiru. Lokaci ɗaya kuma buga wayar shi yayi, inda ta fashe gaba ɗaya. Kayan shi ya fara haɗawa domin ba zai iya ganin auren Safina ba. Safina kam in ban da kuka babu abin take yi, inda Sumayya ke ta faman murna aikinta yayi tunda an fasa auren. Mama kam ta kawo ido ta zuba mishi.
Tunda ko ta yi magana babu abin da zai canza, to gwara ta yi shiru zai fi mata akan ta bata bakinta wajen yin magana. Safina kam zazzaɓi ne ya ƙara rufe ta sosai, inda mama ta ce, "Ki kashe kanki bai da asara, tunda ba za ki iya sa ma kanki dangana ba." Mama ta faɗi hakan ne ba don komai ba sai don Safina ta rage damuwa, amma ina, kaman ƙara tunzurata ake, domin gaba ɗaya ta kasa cin abinci. Babu yanda mama bata yi ba, amma ta ƙi ci. Don haka ta rabu da ita tana faɗin, "Ki kashe kanki a banza ki huta, tunda haka kike so ai." Ita yanzu matsalan mama ɗaya da mijinta nata yake son haɗa Safina aure. Wannan abin yanzu shine damuwarta, amma koma dai me kai ma koma dai waye, yau za ta tambaye shi. Mutanen MD sun zo sun samu Malam Shehu akan kuɗin da wanda zai auri Safina ya kashe, inda Malam Shehu ya ce 3,400,000, don saka bashi kuɗin kamar yadda ya faɗa, har da ƙarin miliyan 1 kamar yadda MD ya ce su bashi. Nan tsoho ya ruɗe ya ga kuɗi, su kansu mutanen MD abin ya ba su dariya. Ko da Malam Shehu ya shiga gida, ɓoye kuɗin ya yi a ɗakinsa, inda yana ƙoƙarin fita mama tana shigowa. Ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Magana nake son mi da kai." Ya ce, "Ina ji," tare da faɗin, "Muje daga waje." Mama bata ce komai ba sai bin shi da ta yi, inda ta fara magana kamar haka: "A matsayina na uwar Safina, ni ma ina da haki a kanta. Ina son sanin dalilin da ya sa ka fasa ba ma Kamal aurenta, sannan ina son sanin da ba kake ƙoƙarin haɗa ta." Malam Shehu ya ce, "Au, tare na kika yi sai na faɗa miki kenan? Sannu uwata, to bari ki ji, Safina ƴata ce, ni ke da iko da ita, ke ba ma Safina ba, har da ke ni ke da iko da ku, da haka ba ki da hujjan tare ni kina jero min wannan tambayar. Safina dai ni ne ubanta, in kuma tana da wani uban bayan ni sai ki faɗa min in ji." Mama murmushin takaici ta yi, mutumin da baya kare haƙƙin yaran shi amma yanzu yana faɗin shi ke da iko da su, lallai wannan abin nashi babba ne. Amma a fili sai ta ce, "Ka san tun farko ba za ka ba Kamal ba, me yasa ka amince? Yanzu biki saura kwana 4 ka zo ka ce an fasa, anya kai anya kayi adal?" Ya ce, "Ke dalla rufe min baki, arziki na kiran ki yana hana ki zuwa, ai ke godiya kamata ki ma Allah, kin haifi babban kaddara domin yarki ta samu babban attajiri." Mama ta ce, "O, saboda haka ka hana Kamal, lalle an cutar da shi. Sannan ita Safina ba ta son kuɗi ko wani abu, ita Kamal take so." Malam Shehu ya ce, "Ai sai ki in za ki saki jiki a yi biki da ke ki saka, wannan yaron ya fi Kamal mutunci nesa ba kusa ba, dan babban gida ne." Mama ta ce, "Kuma dai me, ni dai bana son abin da Safina ke so." Wato mama ta ce, "Koma dai me, ni dai bana son abin da Safina ke so shi nake so." Tsaki ya ja sannan ya bar gidan yana zage-zage tare da faɗin, "Aure babu fashi." MD har ya farka daga barci Kausar bata shigo ba, sai wajen ƙarfe 4 ta dawo gida, inda ta gan shi a falo, gabanta ta ji ya faɗi ganin irin kallon da yake mata, amma sai ta dake tare da faɗin, "Ya shiga dawo babu waya?" Wani irin kallo ya mata tare da faɗin, "Ki koma inda kika fito." Kallon shi ta yi a razane tare da faɗin, "MD, fitan da na yi saboda kai na yi, ina son maka surprise, please." Ya ce, "Keep quiet, to hell with your surprise, I said ki koma inda kika fito." Yana magana ne cikin zafin rai, alaman ta fita baya buƙatar jin wani magana daga gare ta. Kausar kuka ta fara tana ba shi haƙuri, sama yayi tare da faɗin, "You better leave before in fito." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Shin auren Safina da MD yana yiwuwa kuwa? Sannan kuma gashi MD ya kora Kausar, ya ce ta koma inda ta fito. Shin kuma dai yadda za ta kare? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta karkare. Mun gode.